الله الرحمن الرحيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Muna cikin ƙarin bayani ga bayanin wannan aya, lokaci ya ci muna, cewa mata waɗanda ke zaune daga barin haila da haihuwa saboda tsuha, babu laifi gare su su aje tufafinsu, shine lullubi da ƙina'insu, amma kar su zama suna bayyanar da kwalliyar da ke tare da su na munduwa ko warwaro ko abin waya. Amma dai su kame kansu daga barin aje waɗannan dogon mayafi da ƙina'i, to ya yi alkhairi gare su. Allah mai ji ne kuma masani ne. Sai Shehu ya ƙarin bayani ga inda Allah ya ce allati la yarjuna nikahan, ya ce waɗanda ba su da kwaɗayi cikin aure. To sai jawo hankalin mutane don a yi bayanin cewa ba hawa mata aka nuhi ba, a'a, waɗanda ba su ƙauna aure saboda tsohon tsohuwa su ne maza. Wato matan da suka tsuha ya kai maza ba su sha'awar aurensu, shi da aka ce babu laifi ko da ba su yi lullubi ba suka sa ƙina'i ga fuskarsu. Amma duk da haka, ko da macen ta tsufa a san auren ta tsufa, to kar ta bayyanar da ƙawarta, kuma dai ma ta kama kanta ko ya take, ya yi zama alkhairi gare ta. Ashe wai mana bayanin cewa ita tsohuwa ko kuma ita mace duk da ta tsufa, to tana sha'awar aure, sai dai in bata samu ba ta yi haƙuri ta bashi. A ya kawo mana labarin tsohuwa mara lafiya, ita da 'ya'yanta da kuma likitan da ya ce lahiyar talau, aure kawai ya kamata a yi mata. Suka yi musu ta ga laihinsu, ta ce suna so su gwada cewa sun yi likita ilimi, a nan likita kuwa ya sanin abin da ya kamata. Shehu ya ce amma wannan ta saba ma Rabi'atul Adawiyya. To muna cikin hikaya ta ne muka aje karatu. Ce yau kana Rabi'atul Adawiyya lamma mata zawjuha istadana al-Hasan al-Basri wa rijalun min ashabi fi dukhul alaiha fa'adana lahum wa arkhat sitaran bainaha wa bainahum. Lokacin da mijin Rabi'atul Adawiyya ya rasu, sai manyan malamai sufaye su Al-Hasan al-Basri suka je wurinta suka nemi izini, ta masu izini, amma ta sa labule tsakaninta da su. Sai Imamu Al-Hasan al-Basri ya ce mata: la'ana mata ba'luki wal mar'atu la budda laha min ba'l, la budda an tatazawwaji. Ce mijinki ya rasu, kuma ita mace ga shari'a dole ne sai ta yi aure, saboda shi ne rabin addini ga kowa da kowa. Ga ki shugaba cikin addini, ana koyi da ke, da haka ba makawa ki tsaye da miji ki aure, ba za ki zauna haka nan ba. Kaga mata da suke ta ƙoƙarin cewa su yi ibada, musamman masu cewa suna da ƙungiyar salati, salatul fatihi da sauran abubuwa. To mace ta ɗauki kofin ruwa guda ta ba mijinta albarka aure, ladar da Allah zai bata ta hita shekara tana azumin nafila, ta shekara tana ƙiyamun laili. A ce ba ta baccin dare tsawon shekara, kuma ta sha ruwa ba tsawon shekara, ladar da za ta samu ta miƙa ma mijinta kohi guda na ruwa don albarka aure, to ladar kohin na guda ya yi shekara tana ƙiyamun laili tana azumi. To kaga cewa a kama salati, salati na da kyau, amma ki tsaya tukun, ki tsaye da farilla ki ta aure. Cikin auren nan ki ta salatul fati. Haka nan ma in yawon ziyara za ki, in ma yawon karatun diwani da goron faila za ki, tsare aure tukuna. Ita mace babu ibadar da za ta yi Allah ya ba mata irin ta tsare aurenta. To duk abin da za a daga baya ƙari ne. Mutum ne kana bin shi bashi, sai ya ƙi biyan ka bashi, amma ya ce wai ga wannan kyauta ya baka. Wace kyauta? Sai dai a sa lissafi cewa na biyo ka saura kaza kenan. Duk abin da mace za ta yi na addini, to bai kai ta tsare aurenta ba bayan ta tsare haƙƙin Allah. Shehu radiyallahu anhu yana yawan jawo hankalin mata ga cewa shika-shikan musulunci ga namiji guda biyar ne: kalmar shahada, sallah, Azumi, zakka, hajji. Duk wanda ya tsare waɗannan, in Allah ya karɓa mai, to zai shiga aljanna. Ya ce amma su mata shika-shika musulunci shidda ne gare su: kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji da kuma bin miji. Ya ce dalili, hadisi ya ce idan mace ta tsare rukunan musuluncin ta guda biyar kuma ta biyayya ga mijinta, za ta shiga aljanna ubangijinta ta duk inda take buƙata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ga ma'ana hadisi, duk wani abu wanda wani ya bajinta namiji Allah ya saka mishi da wannan, to mace za a ba ta lada ko ba ta yi aikin ba. Za ta zo ƙofofin aljanna guda takwas, ko ina akwai sunanta, in nan ta kaso ta zo ta wuce. Ƙofar masu sallah, ƙofar masu azumi, ƙofar masu zakka, masu hajji, masu sada zumunci, masu sadaka, ko menene ƙofa in ta zo za a ce eh, wance ce, dama Allah ya ce in nan kika zo a bari ki wuce. Kenan duk abin da Allah ya ba namiji, ba sai ta yi aikin ba, Allah zai ba ta ladan idan ta tsaye da rukunan musulunci kuma ta tsaye da haƙƙin mijinta. To in ba mijin ba? To sannan kuma ya ce idan mace ta tsare rukunan musulunci guda biyar amma ta kasa biyayya ga mijinta, to duk ibadar da ta yi guda biyar ɗin can ba abun da zai amfani ta, sai ta shiga wuta. Saboda idan mace ta ɓata ran mijinta, Allah zai ce mala'ikan da ke kula da rubuta aikin da take yi, rufe littafin aikin ta, ba na buƙata. Manzo Allah ce la yaqbalu Allahu minha sarfan wala adalan. Allah bai karɓar farillata, bai karɓar nahilata in dai mace ta ɓata ran mijinta har ya hushi da ita. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi, sai sanda ta gane kuranta, ta tuban ma Allah, ta riƙa hannun mijinta, ta tuban ma mijinta, ta kalle shi, ya kalle ta, suka yi dariya da juna. Shikenan Allah ya ce to tun da ya huce, ni ma na huce. Sai ce mala'ika, buɗe littafinta, aikin da ta yi ka rubuta mata. Shehu radiyallahu ta'ala mai ci tunda babu ibadar ta a rubuce, kaga ba ta da ibada kenan ga Allah. Me ya ja mata? Ba ta ran mijinta wanda ta yi. To da haka an zo da wani ƙoƙari irin ci gaban mai gidan rijiya, yana yin ƙasa yana aiki ya ci gaba, yana yin ƙasa aiki ya ci gaba. Mace ta fifita zuwa yawon ziyara, yawon maulidi, yawon diwani, yawon goron faila, yawon zikiri, amma ta ƙi ta aure ko ta ƙi biyayya ga mijinta. Ina dalili? Kina da ɗiya, kina da mai gida, amma yau kina wannan gari, jibi kina wannan gari, gobe kina wannan unguwa, gata kina wannan unguwa. Wa ya saki wannan aiki? Cewa an kai ki tarbiyyanci ƴaƴanki, tarbiyyanci shi kan shi mijinki. To in kin watsar da wannan, me za ki samu wanda ya kai kamar abin da kika rasa? To abin da suka diba mata kenan, cewa ki kama ibada, ki ƙiyan aure, to ibada ki ba za ta tsaya matsayin auren nan ba. Don haka mun zo mu miki nasiha, kuma tun da ke sufanya ce, mu sufaye mu ya kamata mu zo mu gaya miki gaskiya, ki ji gaskiya a bakinmu. Wanda isa ya gaya mutum gaskiya shine zai faɗi gaskiya a karɓa, amma wanda bai isa ba, ko ya faɗi ba za a karɓa ba. To shi ya kawo su Alhassan Basari suka yi ayari, suka zo wurin Rabi'atul Adawiya, suka ce mun zo mu miki nasiha, tun rasuwar mijinki kin shagaltu da ibada, ki ƙiyan aure, to ki sani ibada ki ba za ta tsaya matsayin auren ki ba. To dama tun kafin mijin ya rasu, idan ta yi ƙiyamun laili, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, sai ta tsaya ta sallame, ta tada shi, ko kana da buƙata da ni? In ya ce a'a, ta ce to Allahu akbar, ta ci gaba da sallah. Kuma in ta yi, ta yi, ta tada shi, kana da buƙata da ni? Ya ce a'a ko ya ce i. To haka ake ibada, tana ta lallashi ne. To da ya rasu, ce to ta huta. Suka ce baki huta ba, ya kamata ki hidda miji ki aure. In ya so, in kina da lokacin ibada wanda ya saura miki, sai ki ta ibada ki. To balle mu ma'abota salatul fati, duk wani aiki ya mace yawa tana da lokacin yin salatul fati, tana aikin ta, ba sai ta hanka tasbaha ba, tunda ba adadi gare ta ba, kawai ce ta salatul fati ɗinta ya wadatar da ita, in ma sai ta yi ƙari. Kalar ta ce musu na'am, na karɓi shawarar ku, zan yi aure. Ihtaru a'lamakum ukallimuhu wa yukallimuni. Cikin ku ku zaɓan man wanda ya yi ku ilimi. Ku Zan yi magana da shi, shi ma ya magana da ni. Kalu suka ce Alhassan al-Basri, Imam Al-Hasan al-Basri shine mafi ilimi a cikinmu kuma shine shugabanmu, ga yanan ku yi magana da Allah, in Allah ya shirya ku ya zama tare za a auren ko ku ya zaɓa miki miji. Kana ta ce ma Alhassan al-Basri, as'aluka an arba'ati ashiya, zan maka tambaya, zan tambaye ka abu huɗu kawai, in ka bani amsa in na gamsu to madalla ai ta aure. Ta ce sanda za a karɓi ran mutum, sanda rai zai hita, to za a lura nan ne ake cewa cikawa da imani ko cikawa da kafirci. Ko ba sai ka yi wani aiki ba, a'a, abin da aka rubuta ga littafi tun kamin ka hito duniya, in an rubuta imani za ka cika da shi shine, in an rubuta kafirci shine. Sai ta tambaye cewa idza qubida ruhi uqbadu ala al-iman aw ala al-kufr. Tambaya ta farko, idan an zo karɓar raina za a karɓe shi ina kan imani ko ina kan kafirci? Wato abin da Allah ya rubuta can fi alamil gaibi, shin imani aka rubuta mana ko kafirci, wanda zai bayyana lokacin za a karɓi raina? Ba ni amsa, za a karɓi raina akan imani ko akan kafirci? Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce to ai hadha gaibun la ya'lamuhu illa Allah, ke ku wannan ai gaibi ne, ba wanda ya san shi sai Allah. Shi yasa in walittaka mutum ta cika sai ta tsoron Allah, Allah ya kare shi daga su'ul khatimati. Su'ul khatimati ba wai mota ta faɗi da kai ba ko a daddace ka ko a duk wata mutuwa da ake gani wanda ya mutu wulakanci, to ba wulakanci ba ce ko ba cikawa ba ne ba da imani ba. Abin da ake so sanda za ka rasu ya zama ka cika da kalmar la ilaha illallah. Wani ya zo wurin wani annabi, suka daɗe suna ganawa, suka daɗe suna ganawa, sai ya fito sai ya kama hanya. Sai wani ya bi irin masu sa ido, sai iska zaki ya yi kaca-kaca ya da kashe shi, ya kashe shi, ya kaca-kaca da naman shi. Sai dawo hirgice ya ce ya annabin Allah, mutumin nan da kuka yi ta gana kai mashi addu'a, ya ce na bi wuri kaza zaki ya yi galgal nama ya yi kaca-kaca da shi. Sai ce sai haka mukamin da ya roƙe ni in roƙan mashi ga Allah ne mashi addu'a, to in ba irin wannan mutuwa ya ba, ba zai cimma wani matsayin wurin Allah ba. To ashe kaga mota ta faɗi da kai, wani abu ya zo na kaddara a ya galgala ka, ba wai shi da alama baka cika da kyawu, a'a, sanda ran zai hita ka cika da la ilaha illallah ko kuwa Allah sa mu cika da ita. To kuma wannan gaibi ne, duk waliyi na Allah yana cewa Allah ya kiyaye mu daga su'ul khatimati, kuma sai dai kyakkyawan zato, amma ba mai amni ya ce shi ya tabbatar da yana kan tafarkin zai cika da imani. Alama akwai sanda mutum zai kai kyakkyawan zato ne ya ƙarfi ko ta wata hanya ta tsakanin shi da Allah ya samu wannan ƙarfin zuciya na cewa ƙarfin yaƙini nake so in ce cewa zai cika da imani, amma dai ba zai ce shi shi kenan ba ya tabbatar da cewa zai cika da imani. Muka kawo kissan Usman ibn Maz'un wanda manzo Allah ka so shi kamar mi, wanda lokacin da ya rasu mata ta ce a Usmanu ana aljanna. Manzo Allah ya ce wa gaya miki? Ta Usmanu Maz'un ya ce shi ɗin Usmanu wa gaya miki na aljanna, kina sha ma Allah alwashi, ba bawa ba ne na Allah, duk abin da ya ga dama haka zai mashi, ke dai sai dai kyakkyawan zato. To shi ne Rabi'atul Adawiya ta ce ma Al-Hasan al-Basri, in na tashi rasuwa zan mutu kan imani ko kan kafirci? Ya ce to ke ko na ai gaibi ne, ba wanda ya san shi sai Allah. Ta ce kaga tambaya ta ɗaya ka faɗi gare ta kenan. Tambaya ta biyu, ƙala ta ce idza sa'alani munkarun wa nakirun yakunu jawabi ala thabat am ala al-aksi? Dan mutum ya rasu cikin kabari da kakkaɓe hannuwa, sanda ake kakkaɓe hannuwa za a mai da rai yana ji, yana kuma jin muryar mutane, yana kuma gane muryar waccan muryar wane ce, yana jin ƙarar takalmi. Za a tada shi da Munkaru da Nakiru su zo mai neman jawabi In ya karɓa musu kan jawabi, ya tabbatar da imani, to shi kenan sai a buɗe mai taga aljanna ta gida ne, yana hangen gida ne, ni'ima na shigo mashi, ko an tona ba a gan shi ba, ruhin shi na nan. Kuma akwai al'usas, al'usus na kaso in ce al'usus, wanda yake kashi ne nan cikin kashin ba ta wajen kunkuru, shi ba zai narke ba, sai dai ya bace dan tashin kiyama da shi da za a da halitta. To ko ba a gan su ba, shi yana nan wurin, kuma akwai ni'ima in ya cika da imani. In kuma bai ba su amsa da aka buƙata ba, to sai a buɗe taga wuta daga gidan shi da wuta, ya dinga jin azaba yana hange, kullum roƙon Allah ya ka ai tashi kiyama, kamar yadda shi ko na farko kullum roƙon Allah ka ai tashi kiyama saboda isa cikin ni'imar da yake gani. Ta ce to in wala kiri, in ji Bahaushe ce wala kiri, to in wala kiri ya zo man suka tambaye ni man rabbuki, ma dinuki, wa man rasuluki, ma qauluki bi hadha rajuli, zan ansa musu jawabin da zai tabbatar da ni mai arziki ce ko ba zai samu damar ba su wannan amsa ba. Qala laha, ya ce mata, hadha gaibun la ya'lamu illa Allah. To ai shi ma wannan harka ce ta gaibi, Allah ɗai ya san idan mutum zai ba da amsa a cikin kabari, zai ba da amsa da ake buƙata ko kuwa. Ta ce to ka faɗi tambaya ta biyu. Ƙala ta ce to akwai tambaya ta uku. Idza kharajat as-suhuf aqbidu kitabi bi yamini am bi shimali? Dan tashin kiyama bayan an sha wahalar tsayuwa, manzo Allah ya je ya nemo ceto wurin Allah subhanahu wataala cewa a zo a yi hisabi, saboda tsananin da ake cikin wurin mahashar, dan wuta zai ce da ma dai wuta an ka kai shi ya yi mai tsananin da yake ciki a wurin mahashar. Kowa zai yi jibi gwargwadon zunubi ne, wani sai ya lume cikin jibin jiki ne, kuma shi ɗaya ka jin wannan lumewar da ya yi, don kowa ma ana nan inda za ka tsaya kai kaɗai sai wajen mutum 1000 za a tsaya a gurin, sannan ga rana kamar ka taɓa. To ba maza Allah ya ji alayhi salam ya samu izini, to sai in an zo don raba takardu na aiki, sai ku ga takardu suna hitowa kamar kwari, fir fir suna ta hitowa. Kuma mamaki takardun nan ko wacce ta san mai ita, kuma shi mai ita in tashi ta iso ya san ta iso, in ga hannun dama zai asa, shi hannun ya san lokacin an sa yayi, kawai daga hannu haka sai takarda ta faɗa mishi, sai a ce ya wuce aljanna. In kuma mara arziki ne, shi hannun in lokaci ya zai tashi da kai ne ya burma ya koma ta baya ya karɓi takarda, takarda ta san mai ita, shi hannun ya san tashi ta zo, sai a yi wuta da shi. Don haka ya danganta da sanda ka anshi takarda. Ta ce to ni in an kawo wannan lokaci ba ni labari Malam Alhassan Albasari, shi littafi na zan karɓa da hannun dama in yi aljanna ko da hannun hagu za a sa in yi wuta? Ya ce to ai shi ma wannan gaibun la ya'lamu illallah. Ce ai gaibi ne, ba wanda ya san inda zai anshi littafi ne gobe kiyama, Allah kawai ya san mai ansa littafi ga hannun dama da mai ansa ga hannun hagu, da haka ba zan iya ga miki ba. Ta ce ka faɗi tambaya ta uku, saura tambaya guda. Ƙala ta ce iza nudiya fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir fi ayyil fariqaini aqul? Dan tashin kiyama Allah zai sa ai shela a ce kai ku masu imani ku tashi ku bi hannun dama ku yi aljanna. Kuma shi kiran Allah kamar bayan gari ya mace ka ne, ba sai ka tsaya ba, ba sai an faɗa maka ba, dole ka tashi sanda ake buƙatar ka tashi. Da haka da an ce ku tashi masu arziki, kowa zai tashi, ko ka riƙe shi bai baka ya riƙe shi, ko wanda bai da arzikin ba zai iya tashi ba. In aka ce kuma wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku mujrimai ku koma daban ku bi hanyar wuta, dole mujrimi zai tashi, kuma ko ka riƙe shi baka iyawa, kuma ba zai ba yadda za a yi bai tashi ba. To in aka ce jama'a ku rarrabu, na aljanna ya aljanna ku tashi, na wuta su yi wuta ku tashi, to ni cikin suwa zan tashi? Zan tashi cikin masu zuwa hannun dama in aljanna ko na hannun hagu su yi wuta? Tambaya ta ƙarshe kenan. Ƙala ya ce haza gaibun la ya'lamuhu illa Allah. Ce to aike wannan ma Gaibi ne, ba wanda ya san shi in ba Allah ba. Don haka ya faɗi tambaya guda huɗu, ko ina ya samu zero zero, babu inda ya ci ko guda. Ƙala ta ce, ana alamu hadhihi al-arba'a, ko da na tambaye ka, ni na san waɗannan abubuwa guda huɗu kuma ban da amsa ko guda, na aza kana da ita, sai mu yi aure mu sha shagalin duniya, mu sakata mu sakata mu wala mu ji daɗi. Amma kai ma kana da wannan jahilci ga kanka. Ahadun ya alamu hadhihi al-arba'a, ni da na san waɗannan abubuwa guda huɗu, to wanda ya san wannan abu huɗu, ma hajatu fin nikah, mi an buƙata ta ga ya aure? Ai aure na cikin jin daɗin duniya. To wanda ke da wannan jahilci guda huɗu, ina shi ina magana jin daɗin duniya, ba zai iya magana aure. Lakin walakin sai dai ya Hasan, kaga tunda magana ce ta hira da aure, amma cire shugabanmu maulanmu Alhassan Albasri kawai ya Hasan. To kai Hasan, as'aluka billahi, ina tambaya kuma don Allah ka faɗa mana gaskiya. Kam ajza'ul aqli fil insan, mutum hankalin shi kashi nawa ne? Kashi nawa aga mutum da hankali? Kala ya ce asharatu ajza'in, shi hankali kashi 10 ne. Tis'atun lirrijal, kashi 9 na hankali an ba maza. Wa juz'un lil mar'a, kashi guda na hankali an ba mace. Shi yasa maza Allah ya masu kirari ya ce naqisatun aqalan wa dinan, mata tauyayi ne ga hankalinsu da addininsu. Wata hoton miƙe ta ce, ya Rasulullahi, mi attawaya hankalinmu? Ya ce ba shi ganin ko shaidar ku in kun yi ko nawa ɗaya take da shaidar mutum guda namiji? Kuma Allah ya ce an ta dilla ihdahuma wa tudhakkir ihdahuma al-ukhra. Sannan kuma kuna renon yara, in an ba ku cikakken hankali sai ku halaka muna yara. Yanzu misali ga damana an sha wahalar neman abinci, an sha wahalar dafa shi, an shirya, yaro na can na wasa, wasan nan ta yi mai abinci. In aka jawo shi aka raba shi da wasa ya ci abinci, kuka zai yi. In ma aka matsa ya shure abincin ya zubar da shi, bai damu ba. To in kai namiji ne, in Allah ya so sai ka ba shi kashi, ko dan ganin ya wulaƙanta ni'ima Allah, ya zubar da abinci, ya yi ma Allah butulci, da kuma ya bar shi haka zai ci gaba, da kuma dai abubuwa ga sunan, dole za ka ba shi kashi. Kuma dai in ni ne to bai ci abinci, sai dai kwanda yunwa. In ya so gobe ya san cewa ashe zubar da abinci shi ka sa kwanda yunwa. To hankalin namiji kenan, dibin aƙiba da maslaha. Ita ko mace za ce la zubar da abinci kai ko da kai ka ganka, in ma za a buga sai puf puf haka, ba ta bugu da ya ƙwarai. Shi kuma sai ya kama kuka wai an bugai. Sai ta ɗauki abincin ta wanda za ta ci ta bashi in ya gama kukan, ko kuma ya gama kuka, ita ko ta sha ruwa ta kwanda yunwa. Ta ga rashin hankali kenan, amma dan rahama da tausayi ga yara shi yasa Allah ya bata wannan hankali. Haka kuma kai namiji, inda kana cikakken hankali ba za ka zo kai mata wayo ba na abin da kake buƙata, ka dawo hirgice cikin tashin hankali. To tana da hankali irin ka, banna za ku yi, amma sai ka same ta yan wawai wawai haka, wawai ya kai ta mata wayo, shi kenan kan sahe hankalinka ya koma daidai, jininka ya koma daidai. To da haka ta ce, ya ce mata hankali ai kashi 10 ne, kashi 9 mu maza aka ba, ku ko mata sai an ka ba ku kashi guda. Ƙala ta ce to madalla, nan ka ci jarrabawa. Tambaya ta biyu, kam ajza'u shahawa, ita ko sha'awa kashi nawa ce? Ƙala ya ce asharatu ajza'in, ita ma sha'awa kashi 10 ce. Tis'atun lin nisa, sha'awa kashi 9 sai aka ba mata. Kaga ma mace ba dan sha'awar da Allah ya sa mata ba da raunin hankali, to in ta haihuwa guda wallahi ba ta ƙara ta biyu. An ce wata haka kurma bebiya ta yi aure, ta haihuwa farin da ƙyat an kai ta da ƙyat, to sai ta kashe auren. To in an ce mata ke ta ce na'am, za mu ci barka haihuwa wurin wanci ta haihu, ta haihu haihuwa ta nawa? Ta ɗaya ce, ba ta sani ba, ku mai mata barka da arziki, ba ta sani ba. In an ce haihuwa ta biyu, ce ban zuwa, ita ta kai kanta, ita ta kai kanta, ban zuwa, ta hirgita. Don ba a sa musu mantuwa ba da wannan rashin cikakken hankali da tsananin sha'awa, mata sai su ba haihuwa.
Saboda cikin wahala haihuwa, likitoci sun ce ba ciwon duniya da ya zahin ciwon naƙuda. To amma da ta gama wannan, son ta kai ta ga me ta samu, kuma son ta kai ta ga uban yaro ko uban yarinya, an manta da wancan. Kuma sai ya zama in ma ba yadda gaske ba, miji zai dinga jaye mata, kila har da ya kira ya tsada da sauran kayan zanen suna, kada zulumin a haihu a za kai. To amma saboda rashin hankalin cikakke da kuma tsananin sha'awa, guda tara sai aka bata da shi. Da haka za ta ma neme ka, ta mance da wahalar ciki, ta mance da wahalar naƙuda, ta mance da wahalar renon yaron kafin a yaye shi, da bayan ma an yaye shi kafin ya zama mutum. Wa juz'un lirrajul, shi ko namiji an ka ba shi sha'awa kashi guda, shi ko saboda inda in bai da sha'awar nan, to shi ma in an haihuwa guda ya hita da ƙyat, saboda ita ta yi ciki wata 9, kai ko kwana 7 za ka yi cikin nan ka haihe shi. Duk wanda za a yi rana ya ce suna za a yi, wanda bai da abin da zai ci dole ya sawo hacin kunu, ya sawo icce, ya kawo abin yin abinci, ya kawo naman shan ƙauri, ya sawo rago dole shi ya zo daɗa, balle sai an yi kayan goyo, sai an yi mi, sai an yi mi, kuma sai an zo an yi bikin gode ma Allah cewa an samu karuwa. To kaga mutum ya ta da ƙyar, to insha Allah sai abu ya zama shi ka kiwo, ba kiwo za a yi mashi ba. To amma in sha'awa ta dame shi, shi ka ɗan ya za a yi samu lafiya. Da aka tace mai sha'awa kashi 10 ce, kashi 9 ga mata, kashi 1 ga maza. Ƙalar lahu, ta ce to yanzu kai Hassan, ana aqdiru an ahfaza tis'ata ajza'in min ash-shahwa bi juz'in min al-aqli, wa anta ta'jizu an tahfaza juz'an min ash-shahwati bi tis'ati ajza'in min al-aqli, ilayka anni la hajata li fi nikah. Tace yanzu kai da Allah ba hankali kashi 9, ya baka sha'awa kashi guda, ni da an ka ba sha'awa 9, hankali kashi guda, hankalin ka guda ya danna sha'awar ga 9 da jiban da buƙata, kai ba ka iya sa hankali 9 ka danna sha'awa guda, har za ka zo ka neman da magana in yi aure. Saboda duk mai matsa mace ta aure za ta fahimci cewa kila yana buƙatar ta ce za ta yi ce to gashi yana so. Kuma ko da abu ya yi tsanani, to in ta fito mai hili cewa to magana aure na tashi, yaushe za a yi, to in bai shirya ba bai ƙara ce mata ina maki da siya ke aure. Ko kwana an yi haka nan, wata ta ce shekara guda wani ya dame ta, wanda aka raba kallawa ya kamata wance ke aure kaza kaza. Ta ce ba abokiyarta in wani ya ƙara yi waya bari in zolaye shi in huta da shi. Sannan ko sai yawa suna tare da ita, ta ce a aka raba kallawa ce na ai magana kaza, ta ce ai mun yi shawara ga wance ta faɗa maka. Ce to ya an kai? Ce ai dai wance ta ce wa'azinka da ya shige ta, don haka dai ta da za ta yi aure yanzu, kuma ta ce wallahi kai ta kaso. Ce ni ta kaso? To ai an yi kaza, ai ba ai kaza ba, ai kaza, sai ta bata. Ta ce aka rama kallawa tun ba da kake matsa mana magana auren da ni na haka yanzu na shirya komi kuma buƙatar komi gare ka yi. To ai yanzu saboda gida ai an yi kaza ne, a dai bari zan waiwaye ki. Ina an kaure wannan shayi. Ta ce mishi ya zan sami ikon in sa hankali guda in tausa sha'awa ta ka baki ɗaya guda 9, kai ka kasa hankali 9 ka tausa sha'awa guda. Ilaika anni, te ba nuri, shine ilaika anni, te ba nuri, ana la hajata li fi nikah, ni ban da sha'awa cikin aure, ban da buƙata aure. To Shehu ya ce kaga ita wannan shagaltuwa da Allah subhanahu wataala ya sa ba ta ma tuna duniya da sha'awar duniya ga baki ɗaya, amma ba kamala ba ne kuma gare ta. Saboda akuya in ka ɗaura abun ka kasa cikin ɗaki ka kulle, lalle ka kare ta daga kuraye. To amma abun gwaninta ta shiga cikin kuraye ta hito ba iya cinta. To shi ya kamata aka ta yi auren, auren bai hana ta bin Allah ba, shi a gwaninta ba ta ƙin aure ba. Amma ita dama daban take, ko da cikin masu tasawuf, ita son Allah kawai shi narke zuciyarta. Za ta zama ta ta kuka, ta ta kuka, ta ta kuka, har hawaye su jike ƙasar da take zaune bakinta. Kuma wani ya zo ya kawo mata kuɗi masu yawa saboda ganin ɗakin ta babu komai sai ya shinhiɗa, raggan shinhiɗa ta gidan ta ka zama ta kwana. Ta ce mishi ba ta so. Aka yi ta mamaki, Rabi'atu ko abinci ki saya ki an sa mana.
Ta ce na san ko na halal ne ko na haram, ya zan ci da kai na haram, ban so ce dukiya ta ta kyansa. Ta ce yunwa ta ta yi man in karɓi kuɗin da ban san asalin su ban ci ma kai na haram. Radiyallahu ta'ala anha. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. ليس على الأعمى حرج، حرج kunci, ليس bai zo ba على الأعمى ga makaho, ولا على الأعرج ba laifi ga gurgu, shine ولا على الأعرج حرج, babu kunci ga gurgu, ولا على المريض حرج, babu kunci ga mara lafiya, في مؤاكلة مقابليهم, cikin cin masu muƙabala da su. Wato makaho yana iya cin abinci da mai gani, gurgu na iya cin abinci da mai lafiya, mara lafiya na cin abinci da mara lafiya. كانوا يتجنبون مؤاكلة بعضهم لبعض, da sun zamo suna kyama, suna ƙaurace mu, suna ƙin cin abinci tare da sashen su ga sashi. Alama ya kulu, makaho na cewa bai ci abinci da mai gani. إذا أكلت مع أرباب البصائر, in na ci abinci tare da masu gani, ربما تعلق أحدهم بشيء وآخذه أنا لعدم رؤيتي. Yana yiwa to Allah ji wani irin imani da son yan uwa, ce in muna ci abinci kwano guda, musamman in nama ne ko dabino, ya ce da yawa ɗan uwan cin abinci na zai zama zuciya ta tara ta ga wani yanki daga cikin kwano, ni ban gani ba, sai in doke in canye kahin shi, na bata mishi rai. Saboda haka nan ban ci abinci da masu gani. Ji wannan yan uwantaka, ka san wannan ba zai zo ya saci kayanka ba, wanda dai abinci fa naku ne kuruka, amma saboda kada ya ɗauki abin da kake sha'awa ya hana ka bin bukatarka, da haka ya ce ba zai ci abinci da kai ba. أنا لعدم رؤيتي, saboda ba da gani. والبصير يقول عكس ذلك, shi ko makaho ya faɗi haka ne, ya ce kila wanda da ka so doka da yana gani da shi zai doke shi, ne bai gani na zalunce shi. فتحرجوا من مؤاكلة بعضهم لبعض, sai suka ji kyamat, suka ji kuncin sashen su ci abinci da sashi. To lokacin ne نزل عليهم ألا حرج, sai a cewa babu laifi, babu kunci, kuna iya ku ci tare, babu damuwa. الأعمى والأعرج والمريض مؤاكلتهم لمقابلهم ليس فيها أي شيء لا حرج. Da makaho da gurgu da mara lafiya, cin abincinsu da waɗanda yake ba irinsu ba, babu damuwa ko babu kunci a ciki. Kuma kaga nan za ka fahimci cewa an girmama makaho da gurgu da mara lafiya, an mutunta su, an kare masu mutuncinsu, kuma an hana a yi masu dare cewa ai makahi da ko guragu ne ko kaza ne, saboda an gwada cewa duk ɗaya ake gaban Allah subhanahu wa ta'ala. ولا حرج على أنفسكم, kun ba kunci ga kanku ku, أن تأكلوا, ku ci abinci, من بيوتكم, ɗakunan ku ko gidajen ku. A Shehu ya ce to gidanka abincinka ai ba sai an ce maka ba laihi ba. Sai ce to من بيوتكم, من بيوت أولادكم, ba laihi gare ku ci abinci daga ɗakunan 'ya'yanku, ba laihi ka je gidan ɗanka ka ci abinci. Saboda an ce buyutukum, saboda gidan ɗanka ai gidanka ne, dukiyar ɗanka ai taka ce.
To don haka nan babu laihi ka ce gidan ɗanka ko ɗakin ɗanka ka ci abinci, shi yasa ya ce min buyutukum. Laisa alaikum harajun fi akalikum min buyuti auladikum, babu kunci gare ku cikin ci abincinku a ɗakuna ko gidajen ƴaƴanku. Buyutukum haza da ya ce min buyutikum, to buyutikum ɗin nan ma'anahu buyutu auladikum, ɗakuna ko gidajen ƴaƴanku. لأن الإنسان لا يتحرج أبدا من أن يأكل ماله في بيته، هذا ليس فيه حرج. Yace saboda shi mutum baya jin kunci ko damuwa ya ci abinci shi kuma cikin ɗakin shi ko cikin gidan shi ko shi aji abun shi. Inna ma ya'ani baitan ka baitihi bin nisbati lahu, yana nuhin gidan da ya kama da gida ne ko ɗakin da ya kama da ɗaki ne, amma akwai jin nauyi, to babu nauyin ga shari'a ka ce ka ci abinci. Wane gida ne ko ɗaki ya kama da gidanka ko ɗakin ka? Shi huwa baitul aulad, shine gidan 'ya'ya. To Shehu ina ya samu wannan magana? Ce bi dalili, saboda dalilin cewa manzo Allah ya ce inna atyaba ma akala rajulu min kasabihi wa inna waladahu min kasabihi. Yace mafi tsalki da daɗin abin da mutum zai ci ne abin da ya wahala ya samu. To amma ɗan shi ai daga wahala ce ne da aiki ne, da haka duk abin da ya samu na ɗan shi to kamar nashi ne, ba ma kama ba, ɗaya yake da nashi, babu damuwa. Wa fil hadis, ga hadisi kuma ya zo, anta wa maluka li abi. Manzo Allah ya ce ma wani yaro da ya kai ƙarar mahaifi ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama hannun yaro ya miƙa ma tsoho dattijo, sai ce ma yaro, da kai da dukiyarka mallaka ubanka ce. Wato yaro ne an da hali, sai zan baban nashi yana yawan aza mai nauyi, kawo kaza, a yi kaza, yi kaza, ko ba rasa zuciya ba. Shine sai kai kara ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce baba ya hana ni in aje wani abu, da na yi koto na samu sai ya anshi, da na yi koto sai ya anshi. Kasan nan ake samu mugun sakamako, ka wahala da ɗanka, amma sanda ya kai zai iya samu sai ya taimaka ɓoyo, ya taimaka ɓoyo, kuma in aka gane ka aza mai nauyin, gobe jibi sai ya bijire maka, ko kuma ya ta gudunka, ko kuma ya ƙiya da sauransu. Akwai wanda yake cewa idan babanka ya gane kana da hali, iyayenka sun gane, to sai sun aza maka abun da baka iya masu, kuma su ƙi yadda da baka da hali ne. Da haka nan ka dinga gwada masu baka da hali yayi. To kaga wannan ba a gode ma Allah ba. To manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ta kira babanka. Yanzu ya ce mishi, baba, manzo Allah na kiranka sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga babu laihi da ya kai uba ne kotu ko ya kai uwa ce kotu, amma dai shi ko mai adaba wasu ya ce ko kai da alƙali ka san bai raga ban ba, ci haɗin mutu, haɗin mutu ba da ƙauna ce. To ba haka ba ne, zuwa kotu nema ne na kamar ka ta wurin Allah kai tsaye. Shi ma alƙali ya kamata ya sani. Alhamdulillah, akwai wani alƙali cikin alƙalanmu na zawiya, kwanan da ji an ce ya ce shi fa alƙali an kawo ma Allah kuka ne, duk abin da zai yana nufin Allah ne ya yi, da haka ba zan ɗauki zumuntata ko son zuciyata ba in ƙi gaskiya, in ji alƙali Murtala Sha'aban, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan magana wa'azi ce ga alƙalai. Ya ce kawo magana kotu kai tsaye ka kai ma Allah ne, to bai kamata alƙali ya bi son zuciya ce ba, ya saba ma abin da Allah ya ce ya zalunci. Wannan Allah sa duka alƙalan mu su tabbata da irin wannan a zuciyarsu. Sannan za ka yi hukunci kana nufin Allah ne ya yi. Wata rana alƙali Adam Gora, Allah ji kanshi, ya dawo daga kotu Kwatarkwashi, ya zo ran nan ba san hukuncin da ya ba, amma ya dawo hirgice, ya ce alƙali Allah ya girmama shi, kuma duk azabar da an kawa mugun alƙali ta cancance shi wallahi. Ni ce ya aka yi? Ya ce wato abin da na duba, alƙalin ya ce a kai shi gidan yari, shikenan, ai mai bulala kaza, shikenan, ai hukuncin kaza. Ya ce kawai kamar ƙalan lahu kaza ne wallahi. Wannan kamar ya ta kuka ya rikice. Shi alƙali Allah ya girmama shi, in bai kiyaye hukuncin Allah bai duk abin da Allah mai na azaba ya ce daidai ne. To shi ne shi wannan ya ce baba, manzo Allah na kiranka. Haka dole ya tambaye shi alaihi salam, dole ya tambaye shi me aka yi, ya gaya mai. Shi ke ne ce to mutahi. Da suka ta yi Manzo Allah ya ce ma yaro alaihi salamu, ya ce ma yaro, maimaita da'awarka. Ya ce baba ne gashi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da na samu ya ki aiki saboda an shewa ya kai na harkoki ne kuma ga da ayyuka da yawa. Manzo Allah ya ce ma dattijo, ka je? Ce ya ce amma ba amsa za ka bani ba. Sanda ya ce ina kiran ka, ya ce da ka yi wasu baitoci cikin zuciyarka sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa mani mikaci an kayi wasu baitoci. Kaga cewa manzo Allah bai san gaibi ba, shi jahilci ne. In Allah ya sanar da shi dole ya sani, amma kun ba ka cewa duk gaibi manzo Allah ya san shi, a'a, wala yuhidu bi shay'in min ilmihi illa bima sha. To kun ba za ka ce gaibin da Allah ya sanar da shi ka ce ƙarya ba ne. Sai ya ce ka gaya mana baitocin da ka yi sanda ya ce na kiranka. Ya ce ya Rasulullahi kenan. Ya ce karanta ma cikin baitocin da ya ce mishi, yaro na rene ka sanda ba ka da ƙarfi, ba ka da komi, ni adda ƙarfi, ni adda komi. Yanzu rayuwa ta kai kai adda komi, kai adda ƙari, ni abban da komi, ni abban da ƙari, kuma ka ce ka ji zahin taimako na da za ka yi yaro. Ya ce ka ji abin da ya ce. Ce yaro ka ji? A ce ya ce to sai kama hannun shi sai ya miƙa ma uban, ya ce da kai da dukiyar ka mallakin ubanka ne. To kaga ashe ɗaki ko gidan yaro dan ya aje abinci, baba in ya zo ya saki jiki ya ci abinci lahiya lau, abinci ne. الرسول صلى الله عليه وسلم جعل الولد وماله ملكا لأبيه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ɗa da dukiya ce mulki ne na uba ne. Aks ma yahkum bil aulad al Shehu ya ce kaga wannan sun kuyan abin da yara ke hukunci da shi 'ya'ya a yanzu, su suna ta duk abun ubanka naka ne. To ba haka ba ne. Idan ɗaya ma uba ne sata ana yanke mai hannu, amma dan uba ya ɗauki abun da ba a yanke mai hannu, dan ba sata ba ce, abu ne da ya ɗauka. Amma kai in ka saci kayan ubanka cikin hirzi, to shari'a ta ce a yanke maka hannu insha Allah, ko alƙalai. To da haka dukiyar ɗa ta uba ce, amma yanzu sun bai da ci a dukiyar uba ta ɗa ce, sai ya shiga kuma ɓanna kawai zai yi. Har dai in ɗan gata ne ga uwa ce, kuma ƙila mata ita ke nan gidan. Akwai wani babban mutum mai mulki, ɗanai ya wata kashe ba, sai hukuma aka ce to ya kamata a gaya ma mai gida kada abun ga ya hita, a ja ma yaron ga linzami, a taka mai burki. Aka ce da shi shugaban ma'aikatar bincike da mai iya magana da mai gida da wani, aka ce su uku ne ko su biyu, su biyu suka ce, ce ranka ya daɗe, a mun zo ga wani shi da magana. Eh, ya aka yi wani? Ya ce yara ne wurin binciken sun kawo fayil ɗin yaron gidan nan, ga irin abin da yake, gashi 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 gashi, kuma shi wanda ya yi abin nan aiki ne ne ya yi, kuma kafin fayil ya kawo gare ni ƙarshe ya biyo ta wurare da yawa. To idan ana barin irin wannan na aukuwa, mu kan mu fa abin zai shafi mu har kai ranka ya daɗe. Sai ce ina zuwa. Sai tashi ya kira uwar yaro, ya ce faɗa mata. To yana zuwa kunna mai wuta ya ce mashi ita. Ya ce eh, wane ne gashi, yi bayani. Shi ma bai je bayani ba. Sai shi shugaba ya ce eh, fayil ɗin wane ne ya zo, an yi kaza, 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 shine muka zo wurin mai gida a jami'in kuɗi. Ya ce a to kai mai gida ce da kuɗin ka sun ɓace ne aka gansu ga akawun ɗin wane? Ya ce a'a. To kai mai bincike na kuɗin ka sun ɓace ne aka gansu cikin akawun ɗin shi? Ce a'a. To bai ko da ofis balle a ce ya yi rigima, wani kuɗin suka ɓace ne aka gansu akawun ɗin shi? Ta ce kawai ta juya. Sai mai gida ce kun gani, ba ta da niyyar ta mishi magana, ba ta da niyyar ta mishi magana, kun gani. Shi kenan ya gama nashi hukunci, ba ta da niyyar ta mishi magana. Su kuma duk da sun gaida aka yi abin sun karawa maka su asiri, an ka ja labule aka rabu da shi. To kaga ba ma kayan uba ba, kayan al'umma, in dai uba an shugaba, to yaro na ganin cewa shi a ɗan wane dole ya wakita cikin dukiyar al'umma, ko ba haka ba ne. Allah ya sauke. La junaha alal abi, Shehu ya ce ba laihi ga uba, An yadkhula baita waladihi wa yatanawala ma sha'a wa yakul, ya shiga gida ko ɗakin ɗan shi ya ɗauki abin da duk ya kaso ya ci, babu laihi. Li'annal walada wa mulkahu mulkun lil abi, saboda ɗa da abin da ya mallaka mallakin uban shi. Dan cikin bayani ya kawo cewa huna ajaba shehu an su'alin hawla malil walad bin nisbati ila abihi, فقال أنت ومالك لأبيك ملك يتصرف الأب في الولد وماله كما يشاء، ولكن الأولاد عكسوا القضية منذ زمان، جعلوا أباك وماله لك. Cewa sun akasa, kuma shehu ya tambihi cewa ba daidai ba ne abin da yara ka ɗauka cewa wai da ubanka da dukiyar ubanka don naka ne. Ci a'a, da kai da taka dukiya na ubanka, amma kayan ubanka nashi ne. In kana so ka nemi izini ya baka. Kuma an hana ma a keɓe wani da wata kyauta muhimmiya don ka a ja mai ƙiyayya shi wanda aka so ɗin nan, kuma a sa 'ya'yan nan rashin biyayya ga ubansu. Ala kullum dai ba laihi ku ci abinci gidaje ko ɗakunan 'ya'yanku, au biyuti aba'ikum, ko kuma ba laifi ku ci abinci ɗakuna ko gidajen uwayenku. Shehu ya ce ya juzu lil walad an yatanawala min baiti abi, shi ma ɗa in ya san baba bai yin hushi, shi kaga wancan ba sharaɗi, komi zai yi ɗa uba na iya mishi karin abin da ya ga dama, karin kuɗi. To amma shi yaro in ya san uba ne, in ya zo ya san shi ya ci abinci bai damuwa, to ba laihi ya ci abinci. Amma in uba ne zai damu, to kada ya fara, saboda bacin ran uba ba alkhairi ba ne gare shi. Zai bayani can cewa da uba da uwa da ɗan uwa namiji, ɗan uwa mace, baba ko gwaggo, inna ko kawu, ko kuma ‘yan uwanku masoya, to duk babu laihi ku ci abincinsu ko da aboki ne, amma in kun san babu damuwa. Amma in akwai damuwa to ba za ku ci ba sai da izininsu. Ko ku ci abinci ɗakunan uwayenku mata, ko ɗakunan ‘yan uwanku maza, ko ɗakunan ‘yan uwanku mata, ko ɗakunan babanninku ‘yan uwan ubanku, ko ɗakunan gwaggwanninku ‘yan uwan ubanku mata, ko ɗakunan kawunanku maza ‘yan uwan mahaifiyarku, ko ɗakunan innoninku ‘yan uwan mahaifiyarku, aw ma malaktum mafatihahu, ko ku abin da kuka mallaki mabuɗin shi, ay khaza'inakum allati awda'tumuha inda khazinikum, taskokin da kuka aje wurin mai maku ajiya. Aw sadiqikum, ba laihi ku ci abinci ɗakin abokinku, aw baitis sadiq. Haza in ji shehu, kakka zo ka ɗauki gundarin aya ka ce ka ci ta'addanci ɗakunan mutane ka ce ga ayan Ƙur'ani. A to aina nan aka samu wani yabba mata ta kashi, mugu mugun kashi, jina jina, ta ma ubanta waya. Yanzu an kulle gida, an kulle toilet, da dai an ka samu an ka ɗauko ta jina jina. To dama ya zo da yan uwanta ƙatti, sai ce, wani me yasa ka ba matan kashi haka? Ce ai Allah ya ce wadribuhunna, Allah ya ce ku ba su kashi. Ya ce o lalle ku aya ce, kai wane shan aya ko ayat wata za'u sayyi'atin sayyi'atu, ku ba shi kashi, sai ku ba shi sun ka ba shi kashi jina jina. Wata za'u sayyi'atin sayyi'atu misluha, wanda ya ba mata ce kashi jina jina, shi ma ai mai jina jina. Duk Qur'ani ne, duka duk gardawa ne ko. Ya sa shi mota ya kai shi wurin baba ne, ya sallama, baba ne ɗaya to ce inna lillahi, alhafizu kun ga haka? Ya ce alhafizu ya yi ma haka. To da haka ba a bin wai gundarin shi aya sai ka bi bayani. Shi da shehu ya ce haza, to cewa ba laihi ka ci abinci ɗakunan waɗanda an ka ambata, iza ta yankana, in mutum ya tabbatar da ridahum bi zalika, yadda su da a zo a ci abinci nan ba da izinin su ba. Amma in baka tabbatar da yadda su ba, to kar ka ci, ka bari su zo ka nemi izini. In sun maka izini ka ci, in ba su baka haƙura. Iza ta bayyana annahu bi dukhulihi baita akhihi, Wa tanawuli ma sha min baitihi yurdil akha wa la yugizu. Shehu ya ce wannan aya kai aiki da ita idan mutum ya tabbatar da cewa shiga shi ɗaki ko gidan ɗan uwan shi da ɗaukar wani abu ya ci na abinci ko wani abu daga gida ko ɗakin ɗan uwa, yurdil akha, zai yadda da ɗan uwa. Wani in ya zo iska cewa an ce wane ne ya zo ya kaza, sai ya ji daɗi saboda ya amince mashi cewa kuma kila ma ya sha ya bai abubuwa na arziki, ya ɗan rage nauyin shi tun da har ya kaza. Wala yugizuhu, ba zai fusata shi. Wani ko bai son abu ya ji ka shigo kayan mai mulki ga gida, to gidan shi ne, ai ya kamata ya jira ni. Kila ma ita kanta mata in bata hana shi ba, bala'i ya cin mata. To in ka sa haka dan kar ka je ka lalata zaman su. Kharaja Ibnu Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya fita, waraja ya dawo, fa wajada jama'atan min as-sahaba, sai ya samu wasu jama'a daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dakhalu baitahu, sun shiga gidan shi, ɗakin shi, wa rafa'ul firasha, suka daga wata shehida, wa kanat dakhara da'aman tahta firashi, ya ɓoye wani abinci ƙalƙashin wannan shehida, ya sa shehida ya ɗan kare haka. Kaga dai yana son abu ne kenan tunda bai bashi hili ba, ya sa ɗaki kuma ya ɗan ɓoye. Suka bincika har suka samu abincin nan. Fastakharajuhu, suka fitar da abincin nan, wa saru ya kulu, kawai suka ce jama'a to alhamdulillah, bismillah, an ka kadama abinci an ka kama ci. Ba a can ya bai shigo, fata mustabshiran, sai shigo yana mai farin ciki da annashawa. Wa ƙala, ya ce kai kun kyauta, haka za a darakatul badariyina yaf'alun. Ya ce haka na samu ahlu badarin suna yi, su sahabbai ahlu badarin, abinda a aljihunka to abokinka in zai sami ya ɗoka ba za ka haka ba. Ka san da za ka samu ta hannu aljihu ko ba kuma bai haka ba. Wani ce ba Abu Huraira, ina son riƙe ka aboki cikin sha'anin Allah. Ya ce to madalla madalla, akwai sharaɗi guda ce, ka yadda kuɗin da aljihunka baka hidi yancin tasarrufi da su ba? Ya ce a gaskiya imani na bai kai nan bai cuce ka ba ni, ce ka ba ni wuri. Da aka so sahabbai abunsu na kowa da kowa ne, kuma abun kowa ma nasu ne, ba ruwansu, kuma mai jin zahi, saboda Allah ya masu kirari wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zaɓin ɗan uwa bisa kansu komi tsananin buƙata. Kuna labarin wanda aka je yaƙi, bayan an gama kusan magariba, manzo Allah ya ce sallama, wani na cikin masu rai ko ya shahada, a dubo man shi. Ji wannan irin girma. Sa'ad ibn Rabi' ce ku je ku dubo an kashe shi ko kuna da rai. Aka yi ta bincike cikin gawawaki, can aka iske shi yana ɗaukar rai. Sahabin da ya ce manzo Allah ne ya ce sallama mu zo mu duba ka yi shahada ko kana da rai. Ce Allahu akbar, in kuna da sahin mataci kusa da ni saboda mutuwa zani, amma ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ji daɗi, ina ma Allah godiya, ina mai godiya da Allah ya sa na bi shi, na ga unhwanin biyayya gare shi tun yanzu. Kaga ga yana jin ƙanshin aljanna, yana ganin makoma ta ce mutuwa zani ma, yana manzon Allah godiya, ana ma Allah godiya da ya sa na bi shi. Zan aike ka wurin sahabbai ka gaya musu idan suka bari manzo Allah ya taka kaya suna ya hanawa, sun ji kunyar duniya. Ba ni ruwa in sha. Ya ce ɗauko ruwa ya aza, sai guda ya ce wa yin ruwa, shi ma sahabi ne, sai ce ni zan mutu, shan ruwa bai da amfani, ba wancan ƙila shi ya tashi, shi bai sha ruwan ba. An kai ma wancan ga ruwa, na kusa gare ya ce wa yin ruwa, sai na biyu ya ce ba na ukun nan kila ne ma ajali na ne, ba shi ya sha. Ko da an ka je ya rasu, aka dawo ga na biyu ya rasu, na farko ya rasu. Haka sahabbai suke, ruwa ga wanda zai mutu ya yi son ɗan uwa ne ya sha ya rayu bisa kan shi. Shine ya ce haka muka samu mutanen Badar suna aikatawa. Ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, laysa harajun bainahum, babu damuwa da kunci da kuntatawa tsakaninsu. Kullu man dakhala baita sahibihi, dole ya shiga ɗakin ɗan uwan shi, abokin shi, wa wajada shay'an yuhibbuhu, ya samu wani abu wanda ya kaso, ya tanawaluhu faqat, doka ɗaya zai yi.
Ba wai sai ya tambaye shi ko tambaye matan ba, a'a, shi ya aje abu ne kawai doka zai yi. Wa adatul arab, al'adar Laraba, annahum su kanu yastajizuna, suna halatta idza safara al-insanu, in mutum yayi tafiya, wa adisha, ya ji kishirwa, wala ke hayawanin, ya gaba da wata dabba mai nono, li ayyi ahadin ya huzuhu ya halub wa yashrab, laysa fi dhalika shay'un. Dabba kowa ya gani in dai tana da nono, to halal ne gare ga jahiliya ya kama dabban nan ya taci nono daidai abin da zai ishe shi ya wucewa ta ba ko kwabo. Hatta annar rasula, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma kharaja ila al-hijrati, da ya fita hijira, ila al zuwa ga kogon Saur, kharaja Abubakar, Abubakar sai ya fito daga kogon nan, wala iya ra'iyan min Quraysh, ya gaba da wani mai kiwon Qurayshawa. Kana lau, sai ce mashi: "Afi gana mika labanun? Da Allah ko akwai nono cikin tumakin nan naka? Akwai wacce ta haihu tana da nono?" Kana ya ce: "Na'am, eh, ga wata akuya nan." Fa akhadha shatan, ya kama akuya, wa halaba, ya tace ta, wa ata bihi rasulu fashariba, ya zo.